Gwando Television. Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك يا رمضان، حنا صوامك يا رمضان، نور علينا يا رمضان. يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Aya ta 52, za mu tashi aya ta 53 a cikin wannan sura, Suratul An'am. Muna roƙon Allah shi mana jagora cikin aikata abin da addai, faɗa abin da addai, kuma ba mu ikhlasi da cikin ayyukan mu gabaki ɗaya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا، أليس الله بأعلم بالشاكرين.
Allah ya tona wa kadhalika, kuma kamar haka ne, mithlul fitan alladhi futina bihi ru'asa Quraish, kwatankwacin fitintunu waɗanda an ka jarabi shugabannin Quraysha da su, ma'a du'afa'il mu'minin, tare da mu'minai masu rauni. To kamar haka ne fatanna ibtalaina sa'iran nas, mun ka jarabi sauran mutane, ba'dahum bi ba'din, mun ka jarabi sashe da sashe, ash-sharifa bil wadi'i, wanda an maɗaukaki mun ka jarabe shi da wanda an makaskanci, wal ganiyya bil faqir, wanda kuma an mawadaci mun ka jarabe shi da wanda an mabukaci, talaka kenan. Bi an qaddamna ruza'a wal fuqara'a fil iman, ta hanyar mun ka gabatar da wayanda an makaskanta da wayanda an talakawa sun kai imani, su ko wayanda an mawadata kuma maɗaukaka sai ba su yi imani ba. To wannan jarabawa ce. Allah ce kama hakan ga mun ka jarabe sashen su da sashe, mun ka ba talakawa yin imani, su ko mawadata ba su yi imani ba. Don mi? Liyaqulu, domin su ce, ashurafa wal aghniya'u, domin mawadata da kuma maɗaukaka su ce, a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina, shin yanzu waɗanda su ne Allah ya wa baiwa da yin imani tsakaninmu? Yanzu ga shi na imani, talaka su imani, bil hidayati, ta hanyar shari'a, sun ka shiriyu, sun ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu mu bi shi ba, wanga shi ne akwai wa. Law kana ma hum alaihi khairan, da abin suke akai ne alkhairi ne, ma sabaquna ilaihi, da ba su rige mu zuwa gare shi ba. Inda ce yin imani da manzon Allah alheri ne, da mu zama wannan imani ba su ba. To waga jarabawa ta Allah ya musu, kuma ga sha tsari na addinin Allah. Ko yaushe za ka iskan ma wayanda an talakawa su an riƙe da addini, wayanda an mawadata da shugabanni suna yin nisa da harka addini. Kuma tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka mutane annabi Nuhu sun kace mai, anu'minu bika wattaba'aka al-ardhalun. Yanzu ga wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiyar ra'ayi. Haka sun kace mai, ba mu sun ka imani da kai ba in ba wanda waɗanda a matsaka tsakanin mu, ko masu ba ƙauyen tunani, wanda ba su zurin tunani, yasa sun kai imani da kai. Haka mu kan ba za mu imani da kai ba. To wanga shi a ka'ida na ma shi ne sa ya zo a hadithi a harkon Buhari, wani dogon hadisi, lokacin da Abu Sufyan ya yi tahiya zuwa ƙasar Sham wurin kasuwanci, sai Hiraqal malikun Rum ya tashi ya ce ina so in wasu tambayoyi. Sai ya kira tahinta don shi fassara mai abin da Abu Sufyan za shi faɗi. Ya ce kuma zai ma tambayoyi masu yawa, duk kwaɗan abin da ba daidai suna ma azaba. Abu Sufyan ce ya yarda. Daga cikin abin da tambaye shi shine, shin wannan mutumin da to cikin ku suwa sun ka bi shi? Du'afa'un nas sun ka bi shi, masu rashin mutane sun ka bi shi, ko kuma ru'asa, shugabanni? Sai ya ce a'a, har sun ka bi shi talakawa na. Sai ce dama haka nan ai, dama su talakawa su ne ke bai annabi, su amma bai annabi ba masu kuɗi ba. To shi na Allah ya bayan cewa haka mun ka tarbe su, mun ka tarbe sashe da sashe, ta yadda wayanda a mabukata su Allah ya ba shari'a, Su ko wanda an manya mawadata, Allah ya ba su rayuwa domin kasance jarabawa gare su. Allah ya ce: "Alaysa Allahu bi a'lama bi shakirin?" Shin Allah bai kasance wanda ya kowa sanin masu godiya ba lahu gare shi da ni'imar da ya musu? Don haka ga fa yahdiyahum, sai Allah shi shirya da su. Bala, malaci na'am, Allah ya kowa sanin wanda masu godiya. Wa qad iktadat al-hikmatu, kuma hikima Allah ta hukunta bi an yakuna shakiru mun'aman alaihi bil islam, ya kasance mai godiya ga Allah shine wanda an kawa ni'ima ta musulunci. Shi ko mara godiya ba za a ni'imta shi da biya addinin musulunci ba. Wa idza ja'aka.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم.
Allah ya ce: "Wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina," kuma idan wayan sun ka imani da ayoyin mu sun ka zo ma, ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhina yad'una rabbahum, kuma su ne suke bauta ubangijin su, in sun ka zo wurinka, fa qul salamun alaikum, ka yi musu salama, ka ce salamu alaikum bisa ga wannan shari'a wadda Allah madaukakin sarki ya baku. Abin da aka nufi, manzo Allah ya karɓe su duk sun kai imani, shi ƙyale wa'ancan wayanda an mawadata. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, ubangijinku ya farlanta ma kai ne tausayi gare ku. Mun karanta ga aya can baya. Don haka shi Allah shi azama kai ne tausayawa zuwa ga bayi ne. Na mai ya ce ai ikramakum, karrama ku. Allah ya azama kai ne, shi ya farta maka ce zai karrama ku. Kuma ga karramawa an ka ce wannan kamar shi introduction, shimfiɗa ne ga karramawa na kuma ce ga wannan rahama, annahu man amila minkum su'an, cewa duk wanda ya aikata wani mummunan aiki bi jahala, saboda wani wawanci, wani wauta, minhu da aka gare shi, to thumma taba min ba'dihi, sannan ya tuba bayan wannan mummunan aiki da ya aikata, wa aslaha, kuma ya gyara, fa innahu ghafurur rahim. To lalle shi Allah fa annahu ghafurur rahim. Nan littafi na yana biyan ruwaya Warsh suka cewa fa innahu, su kuma su hawa kasance fa annahu ghafurur rahim. To shi Allah ɗaukin sarki mai yawan gafara ne kuma mai yawan jinƙai gare ku. To nan tausayin Allah shine duk wanda ya aikata wani aiki bisa ga wauta. Nan bi jahalatin sun kace ba a nufin jahilci wanda aka da rashin ilimi ba, ba shi aka nufi ba. Wauta da shirme shi ka sa mutum ya ta aikata sabon Allah maɗaukakin sarki. Kuma ya tabbata a wurin magabata cewa kullu man asallaha fa huwa jahil. Duk wanda ya aikata sabon Allah, to shi wannan jahili na, mara ilimi na. Saboda wauta ɗaya ka sa ka ta ka saɓi Allah maɗaukakin sarki idan ka dubi abin da aka gare ka. To tausayin Allah gare mu, wanda irin wannan wauta ta ɗauke shi ya ya aikata wani aiki wanda an mummuna, thumma taba, sannan ya tuba daga wannan mummunan aiki da ya aikata kuma ya gyara, to Allah zai gafarta mai. Hisa ba a rufe ƙofar tuba, kuma tuba wajiba ta, dole na ga kowane mumini mukallafi ya sana sabon Allah, to wajibi na rashin tuba ga kowane zunubi gabanin rai na sheta. Haka da ce wa tubu ila Allah jami'an, ku tuba zuwa ga Allah gabaki ɗaya. Da ku duk da kai wajibi na ka ce ka tuba. Kuma tuba sharuɗa guda uku gare ta, ba ta zama taubatan nasuha sai ta cika sharuɗa guda uku in dai tsakaninka na da Allah maɗaukin sarki. Ya kasance wannan zunubin da aka yi ka bar shi, ka yi nadama akan aikata shi, kuma ka yi niyyar ba za ka sake aikata shi ba, to ka ta tuba wadda Allah ya karɓa. Kuma ba a ruhe an san tuba ga kowane bawa sai lokacin da rana ta yato ta koma inda ta kai tuba, to wannan lokaci ba za a karɓi tuba bawa ba. Don hadisi ya zo nuna cewa man taba qabla an tula shamsu min maghribiha taba Allahu alaihi. Duk wanda ya tuba gabanin rana ta yato daga inda take faɗuwa, To Allah zai karɓi tuba ta. Don haka da wanda ruhi ma ko tuba, kuma kai ɗaya shi Allah kai ɗaya za ka bi shi ka tuba, ba su ka bi ta kowane gehe ba. Kuma aka ce kullum Allah ɗauka sarki yana shaida hannu ne da dare don ya karɓi tuba masu lahi da sahi, kuma ya shaida hannu ne da rana don ya karɓi tuba masu lahi da dare. Haka kuma har sai lokacin da rana ta inda ta kawo. Da haka ga yaku bayan Allah, ga rahama nan Allah madaukakin sarki, duk wanda ya sana sabon Allah to ba za a rufe mai kotuwa tsakani da Allah ba, kuma sai ka turo kowane malami ka tuba, wannan zunubin ka bashi na ɗaya kenan, kuma kai na dama aikata shi don nauyi na gare ka, sannan kuma kai ɗauki niyyar ba za ka sake aikata shi ba, shikenan Allah ka tuba ka. Amma kuma aka ce wa aslaha, kuma sai gyara wannan zunubin da ka ce kai yanzu ka to har gyara aikinka, kana bibiyar dokokin Allah madaukakin sarki, shi ko Allah ya kasance mai gawara kuma mai jin kai. Wa kazalika.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Karin bayani ga waccan aya. An samu aya suratul Nisa'i amma da inda ma'ida ma cewa man yushrik billahi inna la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, cewa Allah bai gafarta yin shirka da shi. To wanga aya in ka ɗauke ta a matsayin ba a tuba daga shirka, kamar mutum mummunan fahimta. Abinda aka nihi, idan mutum ya mutu yana shirka, to Allah bai gafarta mai. Shi amanata inna la yaghfiru an yushraka bihi, lalle Allah bai gafara a yi shirka da shi. Lalle duk wanda ya mutu yana shirka, to Allah ce bai gafarta mai. Amma idan akwai sauran rayuwa, to lokacin nan duk wanda ya tuba daga shirka, to Allah na karɓi tuba ta. Inda a cikin da musulmi ka shiga karɓi tuba ka, to ina ga wanda aka yarda da musulmi. Don haka shirka ana gafarta ta inda akwai sauran rayuwa. Yasa ni sha bayan cewa duk wanda da kingin rayuwa shi da ni'ima wanda Allah ya mai, don zarar ya ta ba zai dawo ba. Allah ya samu dace. Allah ya ce wa kadhalika kama bayyana ma zikira. Allah ya ce kama hakan ga kamar da mun kai bayanin abin da gabata baya, nufassilul ayat, muke bayanin ayoyin mu na cikin Qur'ani, li yazhara al-haq, domin gaskiya ta bayyana, fa yu'mala bihi, sai a ji ai aiki da ita. Nishi ma ka abin filla filla domin kowa shi fahimci abin da a gaskiya, shi aikata abin da a gaskiya. Wali tastabina sabilul mujrimin, kuma domin tafarki wanda anna mujrimai masu saɓon Allah shi bayyana. Za a tura bayanin Qur'ani shi to ga hili domin a gano ga abin da a gaskiya, sannan kuma a gano ga hanyar masu saɓon Allah don ku nisance su. A ruwayar Warash suna karanta wali tastabina sabilal mujrimin. To nan yadda cike fasara take nan, wali tastabina, domin kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma mutane bayanin sabilal mujrimin, tafarki na mujrimai, don a sheƙa musu. Don haka da wancan duk gudana da wanga namu na Hafs, domin wannan tafarki shi bayyana, shi ya fa'ili. Shi ko bisa ga ruwaya ta Warash an Nafi, domin kai manzon Allah kuma mutane bayanin sabilal mujrimin, shi ya maf'ulun bihi. Don shi Allah shi ka bayanin Qur'ani ya ce wa tu'amilahum bima yaliqu bihim, kuma don ka yi mu'amala da su da abin da ya dace da su. Don shi aka yi bayani a fahimci ga yadda hanya ta mujirmai shike, don a sayar da ana ta mu'amala da su. Kul inni nuhitu.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله. قل لا أتبع أهواءكم، قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
Allah ya ce kul inni nuhitu an a'budu allazina tad'una min dunillahi. Kul, ka ce musu ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa ni an hane ni in bauta ma abin da kuke bauta min dunillahi, wanda ba Allah ba. Lalle ni Ubangiji na ya hane ni in bauta ma duk wani abin da kuke bauta wanda ba Allah ba. Aw ma tusammunahu aliha, ko wanda kuka kira abin bauta. Dan ba su abin bauta ba, Allah shine abin bauta. Don haka ga Allah ya hane ni in bauta ma abin da kuke kira abin bauta wanda ba Allah ba. Qul la attabi'u ahwa'akum, ka ce musu ni ban bibiyar son rayuwarku, fi ibadatiha, a cikin bautarsu. Don duk wanda ta yi bauta ma wanda ba Allah ba, to ya bi son rai ne. Don shi Allah ya sauko da ayoyi ana ma bayan cewa lalle Allah shine abin bauta kwara guda, Sai ka te kai bilis ka bi abin da sauran kai baka. Don ka ce matsala ce musu ni ban biya sauran ku, ta'kidun liqa'i adama'ihi, wannan karfafawa ne ga yanke abin da suke nema ga manzon Allah ya dawo ya bi bautar gumaka shi ba bautar Allah. To Allah ba shi kuma ya ce musu cewa ni ban bin son rayuwarku na bauta ma abin da kuke bauta ma. Qad dalaltu idan in ittaba'tuha, ma'ana in ittaba'tuha, idan ni bi wannan son rai naku ni bauta ma wanda ba Allah ba, qad dalaltu, to haƙiƙa na bace. Don haka bautar na Allah bata ce. Malai ce ta'aridun bi annahum dallu, wannan wanka ne mai kamar jirwaye da cewa su sun bace, ba su akan daidai. Kuma haka nan na duk wanda bauta ma abin da ba Allah ba suna ne batacce, ya batacce ma abin da a hanya. Abin bautar nan koda ko gumaka na, koda mutane na masu rayuwa, masu rawani da ba masu rawani ba, duk wanda ya bauta ma wanda ba Allah ba, ba zan batacce. Saboda wata aya, qad dalaltu idan, in ni bi son ranku ga bauta abin da ba Allah, to na bace ga abin da a daidai. Wa ma ana minal mutadin, sannan kuma ni ban kasance cikin waɗanda ashirayyu ba. Lastu fi zumratihim, ban cikin jama'a su, jama'a wanda ashirayyu. Shi ma da ce ta'rifun aidan, wannan shi ma wanka ne mai kamar jirwaye da cewa duk wanda ka bauta wanda ba Allah ba bai akan shari'a wanda Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ita. Kul inni ala bayyinati.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به، ما عندي ما تستعجلون به، إن الحكم إلا لله، يقص الحق وهو خير الفاصلين.
Allah ya ce kul inni ala bayyinatin min rabbi. Kun gani ga sura kul aka faɗi kul, manzo Allah ce musu, manzo Allah ce musu. Idan ba kuma ce mun ce daga cikin abin da a darasin wagga sura ɓata hujjojin masu ɓata addini. Duk sun aka wata hujja za ta Allah ce musu kaza. Kamar yanzu ma altugani kul inni ala bayyinatin min rabbi, ce musu haƙiƙani ina akan wani bayani min rabbi daga wurin ubangiji na, wasu hujjoji na shari'a daga wurin ubangiji na. Tanbihun ala ma yajibu ittiba'uhu, wannan faɗakarsuwa ne akan abin da yake wajaba a bi shi, ba'da tabyini ma la yajuzu ittiba'uhu, bayan an yi bayanin abin da bai halatta a bi shi. Ya bi halatta a bi bautar duk abin da ba Allah ba, ko da bai son rai, bai halatta mutum ya bi son rai ne ya bauta ma duk abin da ba Allah ba. To don iya bayanin Qur'ani, to me za mu bi? Shi ne ranar sai ka bi shari'a wadda ubangijinka ya aza ka gare ta. Wa qad kadzabtum bihi, kuma haƙiƙa ku kun ƙaryata bihi da shi ubangiji na, bi rabbi da ubangiji na, aw bil bayyinati li'annaha fi ma'na dalil, ko kuma kun ƙaryata wannan bayani wanda ubangiji na ya azara akai ne, kun ƙaryatar da shi, kun ƙaryata ubangiji na. To don mi zan zo in bi naku ni in ƙyale naku? Ma indi ma tasta'jiluna bihi, abin da kuke neman gaugawa tahowa ta yi, to ba shi wuri na, min al'adabi, na azaba. Sun nemi cewa to manzo Allah in haka na a saka musu da azaba. Sai to wannan saukar da azaba bai gare ni ba, aiki na na ba, wannan aiki ubangiji na. Yace duka wani yanzu cewar su fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim, suratul Anfal. Wai lokacin da sun ka tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ka addu'a, sun ka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika, ya Allah, in wannan Qur'ani gaskiya na daga wurin ka shike, ko shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa amtir alaina hijaratan min as-sama, kai mana ruwan duwatsu daga sama, aw itina bi azabin alim, ko kuka zo mana da azaba mai raɗaɗi, ba za mu yi imani ba. To ne sun nemi sauka azaba. To Allah ya ce, manzo Allah ya ce musu ma indi ma tasta'jiluna bihi, abin da kuke neman gabatarwa ta na azaba ba shi ga hannuna, shina ga Allah madaukakin sarki. In al-hukmu fi dhalika wa ghayrihi illa lillah, hukunci a cikin wannan na sauka azaba da wanda ba shi ba, to yana ga hannun Allah madaukakin sarki. Haka ni ba saukar da azaba, hukuncin sauka azaba da ma abin da ba shi ba, to yana ga Allah. Ya qussul haqq, kuma shi Allah yana haɗin gaskiya, wa huwa khairul fasilin, kuma shi Allah shine mafi alkhairin masu hukunci.
Subhanahu wa ta'ala cewa inal hukmu illa lillah, lalle hukunci shi na ga Allah. Don haka duk wani hukunci a cikin constitution to ba za a aiki da shi ba. Allah ɗaya ka hukunci, ba hukuncin ɗan adam ba, balle na Turawa. Amma a musulunci ba haka ba shike ba. Allah shi ka hukunci, kuma hukuncin Allah aka bi. Amma duk hukuncin mutane sun haka ma kansu wanda bai sa'a hukuncin Allah ba, za a bi wannan hukunci. To haka wagga aya ba za a ɗauki ta wurin kore constitution ga baki ɗaya ba, sai dai a kore hukuncin constitution wanda saba ma hukuncin Allah maɗaukakin sarki. Wanda kuma bai saba ba, shikenan. Sau rashin fahimtar Qur'ani shina kawo bala'i ga al'umma. A lokacin Sayyidina Ali an yaƙi tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya game ga waɗanda suna kashe Sayyidina Uthman. Ana ce yaƙin Siffin, duk masanin tarihi ya san da wannan yaƙi. To lokacin da ai musulmai na wayanda Allah ya ciya da su suna yaƙi kuma sahabbai lokaci guda, sai Abu Musa al-Ash'ari da Amr bin As sun ka ci wanga bai kamata ba, sun ka zauna sai sun kai sulhu, wanda wannan sulhu shi ya kawo ƙarshen wannan yaƙi tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya. Don haka ga lokacin da shi Sayyidina Ali ya koma Kufa, a shekar su Hawarij, mabiya Sayyidina Ali kenan, abin bai musu daɗi ba, sun so a ci gaba da yaƙi. Lokacin da ya dawo garin Kufa, sun kai zanga-zanga, sun ka ce la hukuma illa billah, babu hukunci in ba hukuncin Allah ba. Don me za ka na ka ɗauki hukuncin mutum biyu, Abu Musa al-Ash'ari da kuma Amr bin As? Wallahi mu mai ta ba. Suka turkuwa a garin Kufa, la hukuma illa lillah, babu hukunci sai hukuncin Allah. Da kuma mai da wannan hukunci ba sai an je an ci gaba da yaki. To wanga abin sa sai da yaƙi su, sai da ya tara mutum 10,000 shi ka yaƙin Nahrawan, sai da ya tara mutum 10,000 an ka yaƙi waɗanga Khawarij. Da ka sun hada kuma musulmi saboda rashin fahimta aya, wai inna hukumu illa lillah, ai babu hukunci sai hukuncin Allah. Akwai tana kuma akwai suratu Yusuf ta sake maimaituwa, to ba shi aka nufi ba. Haka ba ya ce musu ai, ya ce kuma waɗi magana gaskiya, amma urida biha batil, kalmatul haqqi urida biha batil. Ga kalma wadda ta gaskiya, don tabbas kan hukunci na gano Allah, amma suna nufin banna da ita. Wasu banna a je a ci gaba da yaƙi a tsakanin mumine da musulmai, a ta kashin juna. Haka hawar ka so a ƙyale hukuncin Allah madaukakin sarki. To ba ka wani aya ta kan ba. Wanda ne bayan shan nawar faɗi farko cewa duk lokacin da hukuncin ƙasa bai saba ma hukuncin Allah madaukakin sarki ba, wannan hukunci za a bi shi. Abu na biyu, aya ta rufe da wa huwa khairul fasilin, Allah shine mafi alherin masu hukunci. Haka wance sura tana haɗa da tauhidi kenan ko tana kare tauhidi, tana haɗa da shirka. To kuskure na da tauhidi ka to ka ce qadir qudat, alƙalin alƙalai. Da tauhidi ba cewa haka. Ko to ka ce malikul muluk, mai mulkin masu mulki. Allah mai mulkin masu mulki, kuma Allah alƙalin alƙalai. Muna haka haka nan, musamman a gidan media masu rahoto a ce alƙalin alƙalai, wannan kuskure na. Sai dai sun ce yana halatta ka ce alƙalin alƙalan Najeriya. Haka zuwa Allah haka nufi ba, ka yi taƙayyidi. Kun fahimta? In ka ce haka baka matsala ba, ka ce ƙadi kuɗa Najeriya, alƙalin alƙalin Najeriya ko na Ghana ko na ƙasar Ingila, kun ga ba Allah haka nufi ba. Amma ɗin ka saki ɗin ka ce alƙalin alƙalai, to Allah na kenan. To haka muna haɗa haka nan da Hausa, to mu gyara wannan. Ya ga cikin littafin Kitabut Tauhid ya buga baki kawai aka baka matsala na cewa mai mulkin masu mulki ko kuma ƙalin alƙalin alƙalai.
Za a canza layi a
To masha Allah. Don haka sai a kiyaye abin da aka wani wuri kenan ko wallahu anna indi ma tas'aluna bihi.
قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين.
Allah ya ce qul law anna indi ma tasta'jiluna bihi, ka ce musu da dai haƙiƙa abin da kuke neman gaggawa tahowa ta yi shina a wurina min al'adabi, na sauka azaba. Ai law kana fi qudrati, da sauka azaba ya kasance cikin iko na, la qudiyal amru baini wa bainakum, da an ƙara al'amari tsakanin da ku. Lalle da an iko saukar da azaba na saukar da ta gare ku. Biyana amala lakum, ta in akatar da wannan azaba gare ku, wa astariha, don ni kuma in huta.
In saukar da azaba a halaka ku, ni ko in huta don kowa ce ni. Amma ba kan na ba, walakinnahu min indillahi, sai dai sauka azaba shina ga hannun Allah madaukakin sarki. Don kun nema ya sauka ku, ba zan sauka suwa ba, don bai cikin iko na. To wagga aya da wanda kanci wani hadisi sun sha karo. Da wata rana manzo Allah ya tai garin Ɗa'if, ya kira mutanen Makka su yi imani da Allah madaukakin sarki, su yarda da cewa Allah ya aiko shi, ba su yi ba, ba su imani da Allah ba, ba su imani da shi ba. Wasu ko su sun imani da Allah, ba su imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Da ya gaji sai ya tai garin Ɗa'if, ya ce bari ya ya kira garin Ɗa'ifa su zo su bi addinin Allah madaukakin sarki don su taimaka mai akan yaɗa addini a garin Makka. To da ya ce sun ka sa yara sun ka jehe shi, kai ya ta jini, jina ta rara ga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ƙafafu gabaki ɗaya sai sun ka cika da jini. Manzon Allah gaba ɗaya ɗimauce ya suma, bai farka ba sai a wata gona a bakin daji. To ko da farka sai iska mala'ika Jibril ya sauko daga sama, ya tace mai ga mala'ikan duwatsu nan Allah ya aiko shi, ka ba shi umarni da abin da haka so. Sai mala'ika ya ce ni na mala'ikan duwatsu, kuma Allah ya aiko ni gare ka, ka yi hukunci duk abin da haka so a yi musu, a yi musu. In kana so gaba ɗaya duwatsu na tsakanin garin Madina in game su wuri guda a halaka su, a ce ai. Sai ya ce a'a, ka ai haka nan. Lalle a bar su akan wannan ɗabi'a nasu, ina so cikin zuri'arsu Allah ya tadda waɗanda za su san bauta Allah ba su shirka da shi ba. Kuma hadisin an so ai azaba, ya ce a ka ai. Nan gomi ya ce da abin da kuka nema na sauka azaba shi na wurina, da al'amari ya ƙare, da na saukar da ita. To aka ce nan kamar da Ibn Kathir ya bayani a wagga aya su sun ka nema a saukar da azabat a suratul Anfal ko cewa fa amdir alaina hijaratan minas sama aw itina bi azabin alim, kai muna duwatsun ruwan sama, kai muna ruwan sama na duwatsu ko aka mana azaba in gaskiya na. Sun ka nema kenan ko shi ko wancan ba sun ka nema ba, yasa ce ba sai an yi ba. Don haka za a wancan hadisi da wagga aya. Dama an ce don haka aya ta ci karo kai ba ka fahimce ta ba. Ya ga hadisi ya ci karo da aya, to ka ba ka fahimce tsakanin su ba. Wancan hadisin ba sun ka nema ba, mala'ika ya nemi halakar da su, shi ce a'a, saboda tausayi na manzon Allah da rahama wanda Allah bayan sallallahu alaihi wasallam. Shi ko sun ka nema a halakar da su, ya ce to inda ku akwai ikon halakar da ku da na yi. Ga kuwa wancan kawai tsakanin wancan hadisi da wagga aya. Allah shi wani jagora. Wallahu a'lam bil zalimin. Wallahu a'lam bil zalimin. Kuma Allah shi ya kuwa sanin azalumai wanda kai shirka. Wa sayujazihim bi zulmihim, kuma sannu Allah zai saka ka musu da wannan zalunci nasu. Dama abin da zalunci a wurin Larabawa shine wata oshe ala gairi mahallihi, ka aza abu ba akan bagire ne ba, shi aka ce mazalunci. Da haka wanda ya bauta ma wanda ba Allah ba, ya aza wata ainihin ba bagire, ta haka ya za a zalumi kenan. Amma kuma a wurin malaman fiqihu an zalunci shine kai tasarrufi cikin haƙƙin da ba naka ba, shi aka ce zalunci. To haka yanzu da ta bauta wanda ba Allah ba, tasarrufi bauta haƙƙin Allah na, sai ka bashe ta ga wanda ba Allah, ka zalunci. To Allah shi ya yi kuwa sanin azalumai, da ranar alkiyama zai sa kanka musu da irin zalunci wanda sun kai. Allah ya samu ga abin ƙwarai. Wa indahu.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Allah ya ce wa indahu mafatihul gaibi, malaki khaza'inuhu, taskokin gaibi suna a wurin Allah madaukakin sarki. La ya'lamuha, la yatawassalu ila al-mughayyabat illa huwa. Babu wanda zai iya kai ga abubuwan da Allah ya koyi na gaibi illa huwa, sai shi. To hakan ga babu wanda ya san gaibi idan ba Allah ba madaukakin sarki. To a wani hadisi wanda Buhari ya rawaito, manzo Allah ya ce mafatihul gaibi khamsun, makullayan gaibi kuma taskokin gaibi abubuwa na guda biyar. Sai ya kawo su guda biyar, suna kuma a can suratul Luqman. Allah ka cewa inna Allaha indahu ilmu sa'ati wa yunzilu al-ghaitha Wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Don abubuwa guda biyar su aka ce mafatihul gaibi, su aka ce makullayen gaibi, kuma ce taskokin gaibi. Babu wanda su san in ba Allah madaukakin sarki. Allah ya ce inna Allaha indahu ilmu sa'a, shi na ilimin tashin alkiyama yaushe na Allah ya da wannan ilimi. Duniya da mutum da ba mutum ba, har mala'iku, babu wanda ya san yaushe na duniya ta ƙare ba. Sai dai a ba da alamomin ce ga abu alamomin ƙarewar duniya, amma babu wanda ya san ƙarewar duniya in ba Allah ba. Kuma haka yake a suratul A'raf, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, suna tambayar ka tashin alkiyama yaushe na. Allah ya ce qul inna ma ilmuha inda rabbi, ka ce musu ilimin tashin alkiyama shi na wurin Ubangiji na, la yujalliha li waqtiha illa hu, babu mai bayyana wani lokaci in ba Allah ba. Kuma zuwa hadisin muku ishe kan jiyan nan, an tambayi manzo Allah anis sa'ati, sai ya ce mi mal mas'ulu anha bi a'lama minas sa'il. Don haka babu wanda ya san tashin alkiyama sai Allah madaukakin sarki, shi ɗaya ita da shi. Na biyu, wa yunazzilul ghaith, Allah yana saukar da ruwan sama. To ai so da yawa ana iya forecasting ko a ce ana hasashen gobe a yi ruwan sama kuma a yi ruwan sama, wannan ba gaibi na ba. Shin in ruwan sama ne ya sauko, suwa zai wani mi na shi na azaba na ko na rahama? Ruwa shuka na ita ko na ta hitowa ba wasan wannan abu Allah ɗaya san shi. Don haka Allah shi kaɗai da ilimin saukar ruwan sama. Sai da aka tashi ana tsammanin su ba su sauko, kuma wani lokaci aka tashi bai kai sun daidai ba. Na uku daga cikin mafatihul gaibi, makullayen gaibi kuma taskokin gaibi, shine wa ya'lamu ma fil arham, Allah ya san abin da a cikin mahaifa. Mu da aka dai baga yarinya ta ɗauki ciki, amma abin da cikin cikin nan Allah ya san abin da a cikin cikin. Da aka ce la ya'lamuha illa hu, Allah ya san shi. A to ai ana zuwa ta ultrasound a ce lalle akwai namiji, kuma ga lokacin haihuwa ce, ko ba kan ba ci kai turuwa sun gani ba sun kawo shi ba, wannan sai ƙoƙari kan amma sha gaibi ba. Shin cikin nan professor na ko jahili na ko sani me ku ina ko mawadaci ko talaka na ko mawadaci wa sani, makaho na ko mara gani wa sani, yaushe zai mutuwa, kayan zai sa cikin duniya wa sani, ya kai ga cikin ma an haye shi rayuwa America wa sani, ya ji rayuwa Najeriya ko America ko Ingila wa san da wannan abu sha gaibi da mai. Don haka ga wa ya'lamu ma fil arham, Allah ɗaya san abin da a cikin mahaifa. Bature da ultrasound bai san me a cikin mahaifa ba, sai da aka lokacin liga namijin nan ko ga mace, shi ma ga ilimin Allah na sanar da su, kuma ga wasu za a haihuwa ce, amma sanin haƙiƙanin abin da a ciki wani Allah ɗaya sani. Don haka yanzu ga yaran wurin kila a cikin yaran ga wanda akwai nan babu wanda sani. Don haka Allah ɗaya san miya na mace ka ɗauke da cikin mahaifarta. Ba a ganewa. Shi ma gari ana iya zuwa ba a samu ilimin gano haka nan, amma dai shi wanda kan a gano cewa lokacin a cikin cikin zai shekara 200 cikin duniya ko 60, to wannan Allah ka ita da abi ne. Ko wanga za a yi shi Najeriya a mai rayuwar Saudiya, Allah ɗaya san wannan abu. Ko wanga zai zama president, Allah ɗaya sani. Ko ya zama malamin jami'a ko poly ko university, Allah ɗaya san wanga. Ko ya zama babban professor wanda alfahari da shi, ko babban malami, ko babban alarama, wannan Allah ɗaya san abi ne. Don haka shi aka ce mafatihul gaibi, sanin abin da a cikin mahaifa. Na gaba, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, babu ran da ya san abin da zai aikata wa gobe. Yau muna Alhamis ko? Gobe Juma'a, huɗuba ta ce na fara rubutawa, amma ban san ko in kawo ta gobe ba. Allah ɗaya san duk abin zai faru gobe, Allah ɗaya san shi. Sai mu tsaya mai planning, gobe Juma'a zan tafi wuri kaza, in kaza, ko za ka tashi, ai an yi rasuwa gida, ana kira ka wuce, shikenan kuma ka fasa. Dama Allah bai za ka yi shi ba. Don haka babu wanda ya san abin da zai aikata wa gobe in ba Allah maɗaukakin sarki. Shi kun ga biya ka ce kai planning, ka tsara ka gobe za ka kaza, za ka yi kaza. In Allah ya cika ma gurin ku, shikenan kuma. Yasa aka son ka ce insha Allah za ka yi abu insha Allah gobe. Don Allah ɗaya kaɗai ta da ilimin gobe, ba wani mahaluki da ilimin gobe. Sai na ga biyar sha na ƙarshe, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, babu ran da ya san ina zai mutuwa. Duka mana babu wanda sanin zai mutuwa. Muka ga makabarta, lima shi a fara makabarta, amma abin shi makabartar Ingila ba tare da shiga gadi ba. Don Allah ɗaya san inda kowa zai mutuwa. Yasa a wurin malamai aka so duk inda mutum ya mutu a ƙasa ce can za a bai shi.
Shi ahlus sunna. Sunna kan duk inda mutum ya rasu nan za a ga sai ɗaukar shi ba. Bai lahiya an ce mai kasanta aka ce a ce Sokoto, Sokoto aka ce a ce Abuja, sai rasu Abuja, a rufe can, a sai ƙasa a rufe shi. Ba san sake ɗaukar shi kuma an mai sai nan ba. Shi wanga shi a sunna. Don Allah ɗaya san inda mutum zai mutu. Duka misali mu gani, mutum ya jima yana jinya Medical Center, ya yi wata guda, ce kai, baya da barin zuwa Sokoto. Ana za Sokoto sai ya rasu. Ana isa ɗaya sai ya rasu. Duk jinya da yana wata guda, bai sai da ta inda sai Allah ka can zai mutuwa, sai ya rasu can. Shi aka ni wa ma sun bi ai adanta mutu. Babu ran da ya san inda zai mutuwa. Sahabbai sun taya garin Makka, amma wasu wurin jihadi can aka bisa ga wasu, ba su dawo ba. Don kowa ya shirya. In kai tira babu dole sai ka dawo, kai tira, an ji tahiya. Ka ce ga Sokoto babu dole ka dawo daga Sokoto. To wayan ga su aka ce mafato da gaibi, makullayen gaibi. Allah ya faɗe ta da su. Guda bai kenan ko? Ya ce wa fihi raddun, a cikin wagga aya akwai mai da martani alal munajjim, ga mai ilimin taurari. Boka kenan ko? Al makhzul, wanda tababbe, alladhi yadda'i ilmal ghaib, wanda ke da'awa ya san ilimin gaibi. Nan kafin muka ran da ba mun karanta shi. Duk wanda ka da'awa ya san gaibi, tun daga boka, tun daga dan duba, tun daga munajjim, to wani halakakke na. Don shi boka yana da'awa ya san abin da koyi. Baka sai baka labarin, kana zuwa ce ana san abin da kawo ka, sai waɗa ma makaraci. To Allah ɗaya sauya na abubuwa. Don haka a fahimci Qur'ani, ka samu yaƙini, shi aka ce mai ilimin yaƙini, ka samu yaƙini. Duk wanda zai baka labarin abin zai faru gobe ƙarya yake. Duk wanda zai ce ma gobe ga abin zai faru ƙarya yake. Don haka in ka fahimci wanga baka da batun ɓata lokaci ga wani boka. Boka makaryaci na, kuɗi shi ka biɗa ta hanyar ka. In dai boka ya san gaibi, to shi aka ta kai ne mana. Amma ka ya ce mai kuka kuɗi ka bashi. In ya to don mi da biyo ba kai saki tun da ya san gaibi. Shi taurari ma gani, za ka maimaita bayani wanda muka wancan lokaci. Allah ya rasa taurari don abubuwa guda uku. To duk wanda ba su ba an ka ci batata. Farko, don su kasance kawa ga wagga sama. Da dare sai muga taurari ta ba mu shawa ko? To wannan taurari suna son haka ta sama. Na biyu kuma, ana fahimta hanyoyi da alamomi da waɗannan taurari. Har muka ce musamman wanda ka shiga cikin ruwa, gane alƙibla zai wahala in kana cikin ruwa, irin ruwan Lagos, ba namu nan ba, ruwan da ba a ganin kowa ganin ƙarshe, zai wahala ka iya gano ga gabas ga wuri kaza. To su wanda an nukuti matuƙin jirgin ruwa, in yana da ilimi ta hanyar taurari shi na iya gano direction. Kaga cikin hikimar da Allah ya sai hauri ya halarci wannan. Na uku, ya kasance jihot shaidanu masu satat ji daga sama. Da yadda Allah zai ba da umarni wani wahayi, sai mala'iku aljannu su hau wani saman wani, wani saman wani, har sai sun kai sama. Lokacin da Allah ya ba da wannan umarni, saboda girman Allah, duk mala'ikan da sama sai ya some. Wanda zai fara dagowa shine Jibrilu alaihi salam. Bisa wallahi wani lokacin na sabon Allah, rashin sanin Allah shi ka sa sabi Allah. Duk girman mala'ika sai ya some in Allah zai ba da wani umarni. Shugaban su Jibril shi zuwa tashi, shi zuwa kowa. Shi ma na hatta idza fuzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqq. Sun some, ba su ko san me an kawai ba. Sai a bashi wahayi, sai to kawo mala'ikun sama ta ɗaya. Su ko su kawo mala'ikun sama ta shidda, ta biyu kenan ko? Haka za su ku kawo na ƙasa gare su, har sai an kawo sama ta bakwai, wakata mu kenan sama a duniya. Daidai lokacin da haɗa musu, su ko aljannu sun kashe kunne, su ji me an kawo abin zai faruwa na wannan shekara, sai su sace. Shi ko wanda ya jiya sai shi na ƙasa gare shi, haka haka. To wani lokaci sai a aiko mala'ika ya je musu wata mashi wadda za ta halaka su, to taurari na ai. To wayan ga shi a hikima na uku da Allah ya kawo taurari duniya. To duk ilimin da ba wanga ba, to yana daga cikin ilimi wanda an na shirka, ilimi wanda an na gaibi. Da kuma ga tana zama raddi ga duk wanda aboka mai dubin dan duba da munajjim mai ilimin taurari wanda ka da'awa gaibi. Ko ilimin yana daga cikin ilimin da kai da mutum daga musulunci, da'awa ka san gaibi. Don mi ka karyata wa aya? Wa ka karyata? Allah. Ka isa ba sai ka ba mai addini ne kan ko da haka ce abin da ko mutum musulunci da'awa gaibi. Za ka muta tsaye. Isa Shehu Abdullahi, Shehu Usman, a littafin Nuru Albab wani ma karatu ya kawo bala'i da ƙasa Hausa, da'awa sanin gaibi ta hanyar bokaye. Allah ya sa mu dace. Kuma Allah yana sanin abin da a cikin tudu min al-gara'i, na abubuwan baƙi, abubuwan da Ga sama duk Allah ya san da su. Wal bahri, kuma Allah ya san da cikin rahi, min al ajaib, na ban mamaki. Idh huwa allazi abda'aha, don Allah shi ne kirkire su, wa awda'aha fihi ma, kuma ya ajiye su a ciki, da tudun da kuma rahi da gulbi, teku, duk Allah shi halicce su, kuma duk abin da a cikin su Allah shi ajiye shi wannan wurin. Don haka ya haikuwa sanin abin da a ciki. Don haka da abin da a cikin ruwa da abin da a cikin tudu, babu abin da kai ta daga ilimin Allah maɗaukakin sarki. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Ba wani fifike na icce, sansami zai ballo shi faɗo face Allah yana sanar da shi. Akwai mai wanga ilimi? Yanzu ɗiga morin ga can can cikin daji, wani sarki ko gidan kamar kana shuka ya faɗo cikin dare, ka ci ka hanshari baka sani ba, to Allah ya san da shi. Bai faɗo sai da ilimin Allah. Shi man al-alim, wanda an masani. Sai aka shiga kuma aka ce alim, mai yawan sani, sanin da ya wuce na kowa. Don haka Allah masani na, ke masani hake. To su masu haka ilimin kalam da asha'ira sun ce an kamanta mutum da Allah. To ba haka na ba, ilimin Allah daban, namu daban. Ni yanzu gaban wanda abin da a bayan ka, balle abin da fara gidana, balle Amerika, balle ta cikin daji cikin dare kuma. Kamar shi Allah, wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Babu wani dukan da ice zai ballo shi faɗo face Allah yana sanar da shi. Qabla suqudiha, gabanin faɗuwa ta ma Allah ya sanar da shi, da kuma waqta suqudiha, gabanin faɗuwa ta yi Allah ya sanar da shi, haka ma lokacin faɗuwa ta yi Allah ya sanar da shi. Mala ce mubalagatan, wannan kaiwa ne matuƙa, fi ihadati ilmihi, a cikin gamewa kewayewa ilimin Allah ga dukkanin komi. Dukkanin komi Allah ya san da shi. In dai cikin duhun dare, ƙarfe 2 dare, ita cewa filin shi haɗu, Allah ya san da shi. To kai ma, kai da aka halitta da wancan, kai da kai shi girma, don komi Allah ya sanar da shi. In da ana sanin bil juz'iyat, abubuwan da Allah yanki, to mun ga cewa ga kulliyat, kulliyat shine duniya. Ya ce ko juz'iyat, muna a cikin duniya ma juz'iyat. In da Allah ya san halayen mu, yana ga duniya ta wadda ya halitta baka Allah ya san komi. Wala habbatin fi zulumatil ard, kuma ba kwata ƙwaya a cikin duhun ƙasa, wala raɗabin wala yabisin, ba wanda ɗaya yawa kusassa ba. Mala ya ce a ɗafin alawar katin, wannan adafi ne akan warka da gabata baya, ya sabar ma'ana allazi fi kitabin illa fi kitabin mubin, ba na cikin littafi wanda a bayyananne, shine Lawhul Mahfuz. Yace shine Allahul Mahfuz. Duk wani abubuwa suna rubuce a Lawhul Mahfuz. Mala ya ce al ma'ana, abin da aka ni da wata aya, ya alamu adada ma sakada min auraki shajari, Allah ya san adadin abin da zai faɗuwa daga sansamin icce, wa ma baqiya, da abin da bai faɗo ba, Allah ya san da shi. In ka shuka iccen mangwaro, duk fikin zai faɗo ƙasa ga wannan icce, Allah ya san da su, kuma Allah ya san fifikin da bai faɗo ba. Wa ma baɗana fil ardi, duk abin da ɓoye cikin ƙasa na shuka, min hubub, na ƙwaya, to Allah ya san da shi qablan nabati, gaba ne ya ciro. Ya kai ka tona ƙasa, ƙasa iri ka taya, ilimin ka ne ya kare kenan ko mizuwara can, Allah shi ya san da shi. Shi ya kama ni da wala habbatin fi zulumatil ardi wala dami wala yabisin, ko wata ƙwaya wadda a cikin duhun ƙasa ka tona ƙasa tun ka ta yato, Allah ya san da ita. Ma'ana wannan ya san zangar ne nawa za ta yi, sannan kuma in masara ta ƙwara nawa za ta yi towa, duk Allah ya san da su. Kai ba ka sani ba, kuma bai san da shi ba. Iya ka tuka tona ƙasa ka sa masara, amma ta yato goyon ta nawa zai yi towa, Allah shi ya sani, amma ba mu sani ba. Shi amana wa aya. Wa kullu radabin wa yabisin, dukkanin abin da a danye da wannan busasshe, to Allah ya sanar da shi, kuma an rubuta shi a Lawhul Mahfuz. Fa subhanal alimul khabir. Malatin tsarki ya tabbatar ma al alim, wanda an mai yawan ilimi, al khabir, shi ma dai wanda an mai yawan ilimi. Zaka ilimin Allah ba irin ilimin mutane na ba. Zaka da kuya a sha'ira kun fahimta ka da mun huta. Don an ce Allah na da kaza da sifar mutane, ba su kun juya ba. An ce Allah na da ido, aka ce ina, don me za ka kamanta Allah da irin idon mutane? Ai kai ka kamanta Allah da su. Shi Allah laysa kamithlihi shay'un, babu abin da kama da Allah. Don an ce kana da ido, Allah na ido, idon ka ba irin idon Allah na ba. Dama a wurin aqida ta gehen asma wa sifat, za a tabbata ma Allah irin abin da ya tabbata ma kai.
Shi ya zama lahiya. Allah ya ce yana ji, ba mai yana ji, yana gani, yana gani, masani masani. Don ka tarayya da Allah bin ta iri gudana na Allah ya hana ka. Don haka ce bal yadahu mabsuɗatani, hannu Allah suna shinhiɗe, za ce ina kudurar Allah, kudurar Allah. Haka man ka turu malam za ce bal yadahu, sai da kudurar Allah gobe tana shinhiɗe. Don shi aka ce ma ilhadi, juya ma'ana sifa Allah ba abin takali ba. Don ka ce hannun Allah bai nuna cewa irin hannunka na. Don ga ɗaya mun ɗauki misali wanga wuri, ilimin Allah ya wuce ilimin mutane. Allah ya samu dace. Wa huwa alladhi yatawaffakum.
وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجلا مسمى، ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
Ga kuma ilimi na Allah. Allah ya ce wa huwa alladhi yatawaffakum bil layli. Allah shine ya sa ku kwana cikin dare. Na yatawaffakum ba ana ne Allah ya karɓi ranku ba. Shine ma ya ce ai yunimukum. Allah shi ke sa ku kwana cikin dare inda nawmi, a lokacin kwana. Wa ya'lamu ma jarahtum, kuma Allah yana sanin abin da kun ka aikata bin nahari, da yini. Don haka dare a kwanta wani aikin Allah. Yasa wani ya kwanta shi kasa yin kwanta cikin dare, shi kasa yin kwana. Don mi? Allah bai ba shi ikon kwana ba. Allah shi na sa ku kwana cikin dare, kuma yana sanin duk abin da kun ka aikata da yini. Babu abin da ka tayi daga ilimin Allah madaukakin sarki. Don haka kwana kanin mutuwa ne. Don nan gashi yatawaffakum. Kuma kai kake a suratul Zumar, Allah ka ce Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha. Allah shi ya karɓar rayuka a lokacin mutuwa. Wallati lam tamut, ita kuwa wadda bata mutu ba, fi manamiha, a cikin kwananta, sai a dawo da rayuwa. Za ka duk wanda ya mutu an zara rai ne. Idan ba a hukunta ma mutuwa ba, sai a mai da ranka, sai ka tashi. Haka abu shi ke. Akwai wanda sai ya kwanta kana tashi ko ba za ka tashi ba. Babu Allah ɗin sa wannan abu shi. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil layli. Yasa ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in zai shiga kwana zai sa zane can ciki ya kakkaɓe shinhiɗa ta, sannan sai ya wata addu'a wadda alaƙa da wagga. Ta kuma wata addu'a kowa shiga riƙe ta, saboda tana alaƙa da za mu karanta wannan. Kun fahimta? In ya kakkaɓe ta baki ɗaya sai ya ce, Allahumma in amsakta nafsi, ya Allah, ko bismika rabbi wada'tu jambi wa bismika arfa'u, shi a kwanta. Ya Allah, da sunanka zan aza gehen jikina saman gado, kuma da sunanka zan tasai. In amsakta nafsi, ya Allah, in ka riƙe raina bai dawo duniya, to farhamhu, ya Allah ka jin kan raina, ka sa ya cikin rahamarka, don na take na mutu. Wa in arsaltaha, idan ko ka sako raina ya dawo gare ni, to fahfazha bima tahfazu bihi salihin min ibadik, ka kiyaye rayuwata da irin abin da kake kiyaye salihai daga cikin bayinka. Don haka muna kwanci wala baka tabbacin tashi. Da ka kwanta ga dawo kwanta, to irin ka bai dawo ba, ka roki Allah sa ta cikin rahama. In ko yara kuma a kiyaye ka. Don haka mu sakaci da zikiri. Ka aikace zikiri da matuƙar muhimmanci ga rayuwar mutum. Duka wanka aka fito ci layi uku ba. Ka sami Hisnul Muslim, ka ba shi awa 10 ka riƙe ta. Ya ka ba Facebook awa 10. To yanzu muna yau muna maraicen Alhamis, za mu shiga daren Juma'a, ko kwanta nawa mai tabbacin tashi. In ka roki Allah rahama, ka samu rahama Allah baka huta ba. To haka kiyaye wannan addu'a, a taya sai Hisnul Muslim kuma tana taya sai shi a riƙe wannan addu'a. Yana da matuƙar muhimmanci. Dole ka tsara makaranta wannan kama kai ne. Duniya ba ta tabbas, gidan lahira shi a gida lahiyayye. Don haka wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar, kuma Allah yana sanin abin da kun ka aikata da yini. Ka je ofis ka dawo ka aikata, duk Allah ya san komai da ka aikata. Mala ya ce khassal layla bin nawm, Allah ya keɓance dare da kwana, wan nahara bil kasbi, kuma ya keɓance yini da nema, jaryan alal galibil mu'tad, bisa ga tsarawa ga abin da a galibi kuma abin da an ka saba da shi. Abin da kowa saba da shi kowace duniya, cewa rana yini kenan shi a lokacin biɗa, shi ko dare ma shi a lokacin kwana. Sai ga wasu Dai lokacin ma kasuwa ta fara ci. Wasu kenan ko barayi kenan, Allah tsare mana sharrin su. To amma galibi kan da rana ka aiki, da dare ma a kwanta ko shi na suratul abin ga abasa, suratul naba'i, waja'alna laila libasan waja'alna nahara ma'asha. Shi dare an saya shi ma'ash na da abinci. Da ka rago ta kwana da rana aikin raganci na yasa ni aikin da aka ta ƙarfe 7 na yaso ne. To sai ka yi ta ka take da abin da Allah, arzikin da Allah ya kawo cikin duniya. Da Allah ya ce waja'alna nahara ma'asha. Shi ko dare an saya shi mi don kasance sutura gare ku. Waja'alna laila libasan kenan, ka ce a kwanta ka huta. Ko ga ni'ima ta Allah ya mana wa kwana ni'ima ta ma kala tsara abi ne. Za ku ya ma jaratun bin nahar thumma yab'athukum fihi, sannan Allah ya tashe ku fihi a ciki ne, cikin wa kenan? Yini. Duk wanda kwanta da dare yaushe ka tashi? Shi ma ce fin nahar, a cikin yini, biraddi arwahikum, ta hanyar mayar da rayukanku, bil iqaz, ta hanyar fakashe ku. Da kan mu kwanta da rana da sai da yini, sai Allah ya tashe mu mutum mu ci gaba da harkar rayuwa. Don mi? Li yuqda ajalun musamman, domin Allah shi hukunta wani ajali musamman abin ambato. Ranar da ya kwanta baka tashi kenan. Don haka kwanta ka tashi, kwanta ka tashi, Allah na ƙyale ka sai lokacin da kwanta baka tashi. Shi Allah ya kuba ajalun musamma, huwa ajalul hayati, shi ne ƙarshen rayuwa. A kwana a tashi, a kwana a tashi, wata na kwanta ba tashi da kai. Ai abin da aka ni domin Allah shi kai ran wanda ya farka akhir ajalihi, ƙarshen ajali ne, almusamma lahu fid duniya, wanda an ambata mai a duniya. Wanga shi an ɗauko zan waɗi cewa duk wanda an halitta nan tun da har kai wata 4, Allah ya kuma mala'ika an ka rubuta ma abubuwa guda huɗu. Wannan mala'ika da ya taho ko shi bai sani ba, sai ya tambayi Allah. Ya ce ai rabbi, ya Ubangiji, wa ajali wa amali. An rubuta mai shi tun kayan ka shigo duniya. Da haka duk abin da baka samu ba, Allah bai ka same shi ba. Mai huɗu ba akan haka. Na biyu, wa ajalihi, lokacin mutuwa. Tun ka mu shigo duniya an samu lokacin barinta. Da wanda ka tashi wai an ba mutuwa, wannan babu wawa kamata. Tun kayan ka shigo duniya an samu lokacin barinta. Waɗannan hukunci na ba Allah ba. Kun fahimta? Don haka ko ga nan liyuqda ajalun musamma, domin shi hukunta wani ajali wanda an ka ambata kenan ko. Thumma ilaihi marji'ukum, sannan makomakku tana zuwa ga Allah madaukakin sarki. Zaka duk wanda ka bauta wanda ba Allah ba, to ba za a mishe ka wuri ne ka mutu, sai dai a mishe ka zuwa wurin Allah madaukakin sarki. Ma da ce ba'dal ba'thi, bayan tashi. In ba ku manta ba, farkon zuwa ga sura mai aka ce tana magana akan tabbatar da shi alƙiyama ko gana thumma ilaihi marji'ukum ba'dal ba'thi, sannan makomako bayan tashi to zuwa ga Allah. Ko tashi da gudu da shikawa sai ardul mahshar, inda za ka tara mutane a tuwa hisabi. Ba mai gwada ma hanya, kana tashi ba mu tafi gabas, kada ka za ka kai ka kore hisabi, ba wa mai kawo ka, kai za kai kanka ta mai hisabi. Da ka wannan kai ta ba tashi, to yi tsoron Allah shi ba wannan akida ya za ka da kwan mutu sai an tashe shi kuma sai mai hisabi. Allah ya samu ga hisabi da ƙwarai. Thumma yunabbi'ukum, sannan Allah shi ba ku labari, bima kuntum ta'malun, da abin da kun haka kasance kuna aikatawa. Wagga aya da irin suka sa mutane kuka, wanda sa abin da ya kai wallahi duk abin da ka aikata sai Allah baka labari, gashi nan kana gani. Shin don me baka ta abin ƙwarai don haka abin ƙwarai? Don me baka abin ƙwarai don haka abin ƙwarai? Yanzu me abin ga an tara kowa da kowa, ga babanka, ga ɗiyanka, ga jikoki, ga kakanni, ga mata, ga abokani, a ɗauka ka can ka aikata ake asha, ba ta kunya ba. Haka ba ciki yawma tubla sara'ir, ranar za a jarrabi asirai, duk abin da kai ɓoye sai an bayyana shi. In ka sami ka sata, sai an ɗauka cikin ka ɗauka akwatin mutane, ɗiyanka na gani, matarka na gani, babanka na gani, makwabta na gani. Shi aka ce wannan sun mai na bikum ma kuntum. Za ka baka ɓoye ma Allah, sai dai muka ɓoye mana don ba mu da ilimi, amma shi Allah kan baka ɓoye mai, Allah kan baka ɓoye mai. Lokaci ya ko kuma yana bikum ma kuntum fa yujazikum bihi, sai Allah ya sakanka muku Bihi, da abin da kun ka aikata. Bayan Allah, mu tsoron Allah, mu aikata aiki na ƙwarai don mu samu hisabi na ƙwarai, mu ga abin ƙwarai. Allah ka tsara mu bisa ga abin da a daidai. Dan za mu tsaya nan saboda lokaci ya riga yi.